Idan aka ce hijabi, hijabi ba wai ra'ayi bane ba, ya zama maki dole ne, tilas ki sa shi, matuƙar kina so ki zama mumina wadda take so ta tsare mutuncinta a ko'ina. Da Allah Subhanahu Wata'ala ya saukar da wannan aya, ba fa yana nufin iya matan annabawa ba kuma da matan muminai, har da mu. Mu ma ya shafe mu, domin in muna son mu bi dokokin Allah Subhanahu Wata'ala da bin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dole mu bi umarni da abin da Allah ya saukar mana, matuƙar muna son mu rabauta ranar gobe kiyama. Ki sani cewa hijabi shine kariyarki da komai. Hijabi dole ne ki sa shi, balma an maki gata ne idan aka ce ki sa hijabi, domin a kare ki daga mutane waɗanda ba su kamata ba, irin fasikai da sauransu. Kamar yadda Allah Subhanahu Wata'ala ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ya ce ka faɗa ma matayenka, wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da kuma matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da jalbab ɗinsu har ƙasa. Walau zamani zai ruske su, duk tsananin zamani ko.